A cikin Sahihu Muslim wata ƙazamta ce aka dangantawa sahabbai.
Subhanallah.
A wani hadisi da aka yi wa Annabi da sahabbai ƙarya.
To.
Wai wani sahabi ne yana cikin tafiya, kawai sai ya ga wata mata a cikin gari, sai ta burge shi, kawai sai ya je rungume ta.
Inna lillahi.
Ya ci gaba da yi mata kiss. Sahabi ho, ba wai munafiki ba. Gaya a cikin Muslim, da ya rungume ta, wai kawai sai ya je wajen manzon Allah, ya gaya mashi, ya ce ga abin da ya yi. Wai da ya gaya manzon Allah ga abin da ya yi, take sai aka ce mashi, to ai sallah wannan kawai alwala da kai kai sallah, to wannan abun shi kenan. Sai ya ce, to yanzu ni kadai aka ba wannan garaɓasa cewa in ne sallah shi kenan wannan abun? Sai aka ce a'a, kowane yayi wannan abun nan gaba ga al'umma ta gabaki ɗaya.
To.
Ga ya a Sahihu Muslim, bari mu karanta wurin, ku saurara ku ji. Alaramma, a cikin Sahihu Muslim, aljuzu'u thani, hadisi na 2763, ya ce an Abdullahi bin da 63 na ce ko?
Haka yake.
An Abdullahi bin Mas'udin anna rajulan, wato wani mutum sahabi daga Abdullahi bin Mas'ud, ya ce asaba min imra'atin qiblatan, wato ya ga wata mata, shi wannan kawai shi wannan mutumin sahabi wai sai ya je rungume ta, da ta burge shi kawai sai ya je rungume ta, ya ci gaba da yi mata kiss, shine qiblatan din. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi, sai ya je wajen manzon Allah, fa zakara zalika lahu, sai ya gaya wa manzon Allah abin da ya faru. Ya ce, manzon Allah, wata ce na gani kawai ta burge ni, sai na je na kakume ta, na rungume, na ci gaba da tsotsa.
To.
Fa nazalat aqimis salata tarafayin nahari, wai sai wannan ayat ta sauka cewa aqimis salata tarafayin nahari. Qal, sai ya ce, fa qala ar, sai wannan mutumin ya ce, aliya hazihi, to wannan aye ni kaɗai ta magance mai irin wannan matsala, ya Rasulallah, ya manzo Allah? Qal, sai manzo Allah ce, liman amila biha min ummati, ga duk wanda ya aiki da ita daga cikin al'ummata.
To.
A cikin Muslim fa, ba wai wani littafi ba wanda aka ce daga Bukhari sai Muslim. To ku saurara hadarin da ke ciki. A cikin hadisin fa ba a ce ma mutumin ma ka tuba ba.
Ƙwarai ku.
Ba a ce mai kakka ƙara ba, ha hadisin yayi ya ƙare. Ba a yi mai nasiha ba, ba a ja mashi kunne ba. To ka gaya mani wannan abun shi yanzu in ana so a ce mani waɗannan hadisan daga manzon Allah ne, yanzu manzon Allah shi zai kawo wannan labarin, labarin da cin mutuncin sahabbai ne kuma cin mutuncin kanshi ne.
Ƙwarai.
Shi sahabin da ya yi abun fa, wai take wai sai ya je ya gaya ma manzon Allah. Yanzu saboda Allah, ko mahaifinka kai wannan abun ka je ka gaya mai, ba wai manzon Allah ba? Kuma me ma ya kawo magana tukuntun harko ma?
Gaskiya ne.
A je man makomi, me ya kawo magana ka ce man sahabi na manzon Allah, kuma ba wai cikin munafukai yake ba, sahabi ne, wai ya ga wata mata a gari tana yawo, kawai ya ganta ta burge shi, ya je ya rungume ta? Me ya kawo wannan magana? A je man komi, sallah nan aka koya, ko azumi, ko zakka, ko kyautata ma iyaye, wane sako ne hadisin ya kawo?
Ƙwarai ku.
Ai dole kowane abu yana da kyau tunda na addini ne a faɗi saƙon da abun ya kawo. To wane saƙo wannan hadisin ya kawo? Zai ƙara ma tsoron Allah ne ko me zai ƙara maka?
Zai ƙara.
Kuma yanzu babanka ma kawai a bada labari a ce babanka ne ya ga wata mata kawai cikin jama'a je rungume ta kawai, dawo nan, dawo man kan mahaifinka. Wanda ya bada labarin mutunta mahaifinka ya ko ci mai mutunci yayi? To in na ce hadisai na cin mutunci manzo Allah kuma ku musa. Kai, Allah raba mu da tsohuwar kaya uwar sharri. Yanzu wannan magana da ka kawo ta sai a ce ka ji makiyin manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri kayan kwalba. Wallahi Allah sa mun gano ka masu ƙaryar sunna.
Gaskiya ne.
Kun rasa yadda za ku yi ku mana sharri. Muna da kafa watsa labarai, da kun yi sharri washe gari mu zo mu ce ƙarya ne, ba a yi wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Ba yadda za ku iya da mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai gani sai hange.
Sai gani sai hange.
Ritaya dole. Ba yadda kuka iya.
Ta tabbata.
Qur'ani yanzu shi ke magana. Duk wata ƙarya da ake wa manzon Allah, muna raye wai a rubuta wata ƙazamta a liƙa wa manzon Allah, wallahi wannan abun ya wuce.
Ƙwarai.
An gama shi.
Lokaci yayi.
In dai kun yi da kun yi, amma a liƙa ma wani sahabi wata ƙarya ko a yi ma manzon Allah wani sharri, duk abin da za ku yi wallahi sai mun hito mun ce ƙarya ne. Ko kuma a kawo wani hadisi na ta'addanci. Kai, mu yanzu mun gane, wallahi ba wanda zai ƙara haɗa mu da Kiristoci a yi rishin a fitina, a yi rishin zaman lafiya, ko a zo a riƙa kafirta mutum yana sallah. Duk wannan abun ya wuce. Wallahi mu dai nan in Allah da wannan labarin mun kai shi ƙarshe.
Gaskiya ne.
Magana kana addinin ka, kawai wani ya zo ya ce ma kai kafiri ne kana sallah kana azumi, ko kuma Kirista kawai dalilin bai musulunci ka ce a je a yaƙe shi, ko kullum ka azamin bari kai ta tsokana shi.
To.
Wannan abun ya kai ƙarshe in Allah yarda.
Gaskiya ne.
Na gaya ma ba wai Kirista ba, in kana iyawa ce man Fir'auna, zaman lahiya wallahi sai mun dawo da shi.
Kasan sun ɗauka wai haushi suke jin suka ce man kahuri ne, ko ka ce man ɗan uwan kiristoci ne, ko ka ce ai wannan duk kirista ne, ya ɗauka haushi nake ji. Kai in saurare ka, akwai ɓangarori da yawa da shi kiristan ɗan uwana ne wajen zama mutum.
Ƙwarai ko.
Ko shi ba mutum ba ne? Ni mutum ne.
Mutum ne.
Dan uwana ne wajen kasancewa shi ɗan adam.
Ƙwarai kuwa.
Dan uwana ne wajen kasancewa shi ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ne shi, ni ma ɗan Najeriya ne. To me matsala?
Gaskiya ne.
Magana ce ta addini, addinin shi daban, nawa daban. Wannan kuma Allah ake mawa dama shi addini.
Ƙwarai ko.
Lakum dinukum Waliya din.
Waliya din.
Saboda haka ritaya dole. Duk wani littahi da zai kawo mana rashin zaman lafiya, wallahi sai mun kore shi.
Wannan shine gaskiya.
Da ka zo ka buɗa shi ma kawai za ga yara sun kama dariya. A yanzu kaga su kansu a tsorace suke jan hadisin. Mutum zaka je yana jan hadisi yana cewa to kun ga dai wannan hadisi ba inda ya karyata wata aya, saboda ai sun san muna kusa.
Ƙwarai kuwa.
Lillahi lazi.
Gaskiya ne.
Kadar zaka ji mutum yana cewa duk da cewa yanzu akwai waɗanda ba su yarda da hadisi na ka san baka san sharri ba duniya kamar ka liƙa wai hadisi ka ce na annabi ne. Wannan abin shi komi zama sharri. Hadisi ka ce mai na annabi, me ya haɗa annabi da hadisi? Ka san abin da ya sa shi hadisin Bukhari da Muslim in ka karyata shi ake cewa ka karyata hadisin manzon Allah? Dan a haɗa ka ƙiyayya da al'umman musulmi. Saboda duk musulmin duniya in aka gwada ka aka ce wannan ya karyata hadisin annabi, wallahi sai musulmi ya ji bai ƙaunarka.
Ƙwarai ko.
To in aka liƙa aka ce ya karyata hadisin Bukhari, to shi Bukhari ina ya ga wata daraja in bai liƙa da manzon Allah ba? To shi yasa maimakon a ce wannan ya karyata hadisan Bukhari ko ya karyata hadisan Muslim, to sai a tsallake sai a ce ya karyata hadisan manzon Allah, dan musulmi ya ce la ilaha illallah, subhanallahi, hadisan manzon Allah ya karyata. Ƙarya kuke. Hadisan Bukhari da Muslim muka ce ƙarya ne. To ana liƙo sunan manzon Allah ne dan a nemo ma baƙin jini, dan ko ni da za a gwada min wani a ce wannan manzon Allah ya yi magana amma wannan mutumin bai yadda ba, to sai na ji ban ƙaunar mutumin.
Gaskiya ne.
To shi yasa ni ma da na karyata Bukhari da Muslim ake karkatawa, ba a cewa na karyata Bukhari da Muslim, sai dai a ce ya karyata hadisan manzon Allah. To ai shi Bukhari bai taba ganin annabi ba, ko sahabi bai taba gani ba. Kuma ya faɗa ya ce mafarki ya, kuma mafarkin nan ba ma ƙasar Makka yayi mafarkin ba, can yankin Bagadaza yayi wannan mafarkin, a can yayi mafarkin. Mafarkin ne ya ɗauko ya taho da shi, shine yanzu nan mafarki ne ake ta karantawa. Ne Allah shi kare mu shari kayan kwalba. To su sahabban manzon Allah, Allah ce mana yayi qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Su sahabbai in suka ga mata kau da kai suke, ba runguma su suke yi ba.
Gaskiya ne.
Abinda aya ta gaya mana kenan. Amma kuma sai ga hadisi kwance cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2763, ya ce kawai wai sahabi ya ga wata mata, wannan sahabin kawai matan nan da ta burge shi ya je rungume ta. Kubla shine kiss, kawai ya rungume ta ya ci gaba da yi mata kiss. Kuma yana gamawa sai ya zo ya gaya ma manzon Allah. Fa zakara zalika lahu, sai ya gaya mashi haka. Fa nazalat aqimi salatu tarafai nar, sai aka ce ai shikenan sallah in kai ta yafe maka wannan abu. Sai ya ce ah ali hazihi, yanzu wannan abun ni kadai ya shafa wannan yafi? Sai aka ce a'a, qala liman amila biha min ummati, duk wanda ya aiki da wannan cikin al'umma ta shikenan. To yanzu ya za a yi da ayar da ta ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ga yama mu'minai in sun ga mata su kau da kai. Na tabbata duk sahabin manzon Allah wanda ya yi imani da annabi, duk abin da annabi ya gaya mai to haka yayi wannan rayuwar.
Gaskiya ne.
Dan ce aka yi amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbi, sai aka ce mi?
Wal mu'minuna.
Wal mu'minuna, su ma mu'minan na manzon Allah sun yadda. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka alaramma, ina ganin bari mu gangara wurin masu kiran waya.